'Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin darasi na 10, darasi na ƙarshe kenan na cikin wannan album ɗin mai taken Zaman Duniya Iyawa. A cikin wannan darasin na ƙarshe za mu yi magana ne dangance da gaskiya. 'Yan uwa, mu yi ƙoƙari mu kasance cikin masu riƙo da gaskiya. Babu shakka duk wanda ya riƙo da gaskiya zai yi nasara. Babu shakka duk wanda ya riƙo da gaskiya zai zama mutum mai daraja, zai zama mutum mai ƙima a cikin al'umma. Allah Ubangiji ka ba mu ikon riƙo da gaskiya. Allah ka sa duk wani hali da muka shiga mu kasance masu gaskiya. Allah ka ba mu ikon riƙo da gaskiya. Insha Allahu wannan shine darasi na ƙarshe a cikin wannan album ɗin mai taken Zaman Duniya Iyawa. 'Yan uwanmu, ku yi ƙoƙari ku riƙa ba mu ƙwarin gwiwa kamar yadda wasu suke ba mu ƙwarin gwiwa akan irin wa'innan abubuwan da muka yi. Ba ma samun kuɗi a cikin wannan abun, kawai muna yi ne don dai mu samu lada, mu gudu tare, mu tsira tare. Da haka 'yan uwa, ku yi ƙoƙari, wannan abun alkhairi ne, ku yi ƙoƙari idan muka yi ku riƙa tura shi gaba. Babu shakka kuma za ku shiga cikin lada. Akwai wani hadisi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya albarka ga wanda ya ji saƙonsa ya isar da shi ko da bai aiki da shi ba. Sannan kuma ce Allah shi albarka da wanda ya ji saƙonsa ya isar da shi kuma ya yi aiki da shi. Da haka idan kuka ji mun ce Allah ya ce, ku yi ƙoƙari ku tura gaba domin kuma ku shiga cikin wannan lada. Ba da haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai mun kasance da ku a cikin wani sabon album ɗin nan ba da jimawa ba.